A wannan makon shirin lafiyarmu zai duba me ake nufi da matsalar bugun zuciya, wato cardiac arrest a turanci, kuma ta yaya mutum zai iya shawo kan matsalar. Ƙwararre ya yi mana ƙarin bayani. A ƙasar Ghana, gwamnati ta ƙirƙiro wata manhaja mai suna e-pharmacy domin sauƙaƙe hanyoyin siyan maganin bature. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafa da su a shirin lafiyarmu na wannan mako. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Halima Abdulra'uf, muna godiya ta musamman da kuka kasance tare da mu a cikin shirin. Yayin da zuciya ke bugawa yadda ya kamata, takan sarrafa jini a cikin jiki kuma tana sarrafa iskar oxygen. Tsayawar bugun zuciya kwatsam wata matsala ce da ke buƙatar kulawar gaggawa daga likita. Duk da cewa tsayawa a yadda zuciya ke aiki kwatsam ya sha bamban da ciwon zuciya, masana sun ce tsayawa a yanayin da zuciya ke aiki ba zato ba tsammani kan faru a lokacin da zuciya ta samu wani tsaiko kuma ta daina bugawa. Ciwon zuciya kan faru ne a lokacin da aka samu toshewa ta hanyar da jini ke zuwa cikin zuciya. A cewar ƙungiyar kula da zuciya ta ƙasar Amurka, kusan kaso 90 cikin 100 na mutanen da suka sami matsalar bugun zuciya a wajen asibiti suna mutuwa. Farfado da mutum da ya sami bugun zuciya ko CPR wata dabara ce da ke ƙara yiwuwar ceto rayuwar mutum. Bincike ya yi nuni da cewa a faɗin duniya an samu ƙaruwar yawan mutanen da ake ceton ransu bayan sun kamu da matsalar bugun zuciya, musamman waɗanda ba asibiti ba. Ceton ran ya ƙaru a cikin shekaru 40 da suka gabata. An fi samun mafi yawan adadin waɗanda ake ceto rayukansu bayan samun kulawar gaggawa daga likita tsakanin marasa lafiya da suka sami damar kulawa ta CPR kuma waɗanda ke zaune a ƙasashen yamma. A makon da ya gabata ne 'yar cikin mawaƙi Elvis Presley, wato Lisa Marie Presley mai shekaru 54, ta mutu bayan fama da matsalar bugun zuciya. A wani labari mai daɗin ji kuma da aka samu a irin wannan yanayi, an sallami ɗan wasan ƙasar Amurka Damar Hamlin daga asibiti kuma yanzu ya koma gida sama da mako guda bayan ya fuskanci matsalar bugun zuciyarsa. Ga ƙarin bayani akan wannan batu.
Wasan ƙwallon Amurka Damar Hamlin ya yi taho mu gama da wani ɗan wasa T. Higgins a wata fafatawa da suka yi. Bayan 'yan dakiku, ɗan wasan na Buffalo Bills ya saura kwance babu motsi, kuma likitoci sun killace kana 'yan wasa suna kallonsa. Ɗan wasan mai shekaru 24 da haihuwa ya samu bugun zuciya kuma an bashi kulawan farko na tausar ƙirji na CPR kafin aka wuce da shi zuwa asibiti a cikin motar ambulan. Mr.
Mr. Hamlin suffered a cardiac arrest on
Bugun zuciya a kan filin wasa. Kana likitocin kungiyarsa ta Buffalo Bills sun yi saurin gano matsalar, kuma hakan ya ba su damar ɗaukar matakin gaggawa tun akan filin wasan. Sun yi ƙoƙarin farfado da shi nan da nan. Lamarin ya buƙaci matakin farfado da zuciya na CPR, wanda a daidai wannan lokaci ne aka wuce da shi zuwa asibitin jami'ar Cincinnati, inda ya haɗu da Dr. Fritz da tawagar ma'aikata da abokan aikinmu na gaggawa. Ne a lokacin da zuciya ta samu matsala kana ta daina bugawa, sai mai shi ya daina numfashi, ya daina motsi, kana ya fita cikin hayyacinsa. Hukumar kiwon lafiya ta ƙasa a Amurka ta ce ana samun ƙaruwar matsalar bugun zuciya a Amurka da yawan shekaru, kana masu yawan shekaru ka iya mutuwa daga bugun zuciya. Amma matasa masu wasannin guje-guje ka iya samun raunin ƙwaƙwalwa da zai iya sauka a cikin ƙirji har ya shafi zuciya, lamarin da ka iya kai ga mutuwa. Hamlin dai ya farfado daga bugun zuciya da ya samu kuma an sallame shi daga asibiti, yayin da likitoci ke ci gaba da yunkurin binciken ainihin abin da ya faru da lafiyar ɗan wasan.
Obviously grateful first and foremost that he's home and parents and it's great.
Da farko godiya ce za mu fara yi cewa yanzu yana gida tare da iyayensa da ma ɗan uwansa, wanda abin farin ciki ne gare mu.
Like a long time
Ina ganin lamarin farin ciki ne.
naturally there, and it's a great feeling.
Za mu bar komai a hannunsa.
We'll leave it up to him. His health is first and foremost in our mind as far as his situation goes, and then.
Da farko dai batun lafiyarsa shine gaba a tunaninmu game da halin da yake ciki. Idan har yana ganin ya shirya, za mu yi marhabi da shi idan lallai a shirye yake. Ce mutuwa ta hanyar bugun zuciya na ci gaba da zama na farko a faɗin duniya, kana yana da kashi 20 cikin 100 na mace-mace a ƙasashen yammacin duniya.
Sun ce yawancin al'umma a ƙasashe masu ƙarami da matsakaitan ƙarfi na cikin ƙaruwar matsaloli da ke tattare da haɗarin bugun zuciya, kamar yawan kiba da hawan jini, wanda ke jefa su cikin haɗarin mutuwa ta bugun zuciya ta farab ɗaya. Kuma magani na farko a cikin 'yan mintuna idan aka samu bugun zuciya na farab ɗaya na tausar ƙirji da ake kira CPR yana da muhimmanci kuma yana iya ceto rayuwar mutum.
To domin samun ƙarin haske a game da lalurar bugun zuciya da kuma abin da ya kamata mutane su yi, Baraka Bashir a Kano ta tattauna da Dr. Shema Ahmad Abdulsadiq na sashen aikin zuciya a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
To wannan cardiac arrest shine inda ake samun cewa zuciya ta tsaya cak ba ta aiki. Abin da ya sa hakan yake faruwa shine kamar yanda ake samun electricity, haka ma zuciya tana da nata. So shi in ta tsaya cak ta daina aiki, ba za ta buga jini zuwa ga gaɓoɓin jiki ba, ba za ta buga jini ya je ƙwaƙwalwa ba, ba zai je ga hanji ba, ba zai je ga huhu ba, ba zai je ga sauran ɓangarorin jiki ba. To irin wannan yanayin akan samu mutum ya faɗi, wani ya daina numfashi, wani ma bai san hayyacin inda yake ba, wani kuma bai san inda yake ba, kuma mutum zai tsaya cak baya motsi. Yawanci waɗanda suke samun wannan cardiac arrest su ne wanda dama can zuciyar tana da ɗan matsala. A'a, ko suna da hawan jini ne wanda ya daɗe ya taɓa zuciyar, a'a, ko kuma suna da wanda abin da muke cewa ischemic heart disease, jijiyoyin jini da suke kai jini ga zuciya sun toshe har zuciyar ba ta samun jini yadda ya kamata, ita ma abin da ake cewa heart attack, ko kuma already suna da matsala da valves ɗin zuciyar, ya danganta dai. Wasu kuma irin suna da ciwon zuciya da aka gada. Abubuwan da suke sa wanda already mutum yana da matsalar zuciya idan suka zo a yanayin jiki shine sai su haifar da wannan cardiac arrest ɗin. Akwai wanda idan aka samu kaman abubuwa kaman su tamponade haka, shine zuciya, rigar da take kewaye da zuciya ta cika da ruwa ko da jini ta hana zuciyar budewa, tana pumping jini. A'a, ko kuma su samu abin da ake cewa obstructive shock, kamar misali a ce katon gudan jini ya je ya toshe jijiyoyin jini da suke kai jini daga huhu su kai zuciya, ko kuma a ce jinin da ke cikin jikin mutum ya yi ƙasa sosai wanda bai sai ya kai ga zuciya ba a ta rinka bubbugawa. Idan aka samu cewa rhythm ɗin is shockable, aka yi delivering wannan shock ɗin, mutum zai iya farfadowa ya dawo. Amma kuma idan za a bayan ya farfado, ya kamata a nemi menene ya kawo wannan, menene ya precipitating wannan cardiac arrest din, shi ma a treating din shi. Idan yanda na faɗa, idan maybe cardiac tamponade ne, idan ruwa ne ya taru a rigar zuciya a zuƙe shi, in kuma gudan jini ne ya toshe shi kuma a san yadda za a yi a wannan ɗin shi. Idan kuma electrolyte imbalance ne, shi ma a yi correcting ɗin shi. Irin wannan patients ɗin da suka samu cardiac arrest, yawanci yadda na faɗa zuciyar tana da ɗan matsala, so ya kamata a yi following ɗinsu up for life. Ana duba su saboda akwai yiwuwar za su iya sake samun wannan, saboda already zuciyar ta samu matsala. Ana magani shine yadda na faɗa, idan aka yi assessing yawanci matsalar, idan aka samu wannan defibrillator ɗin, idan abin da za a iya shocking ne sai a yi shocking, that is shockable rhythm. In kuma ba za a iya shocking ba, sai a ci gaba da akwai wanda ake ba su oxygen, ya danganta ga resuscitation ɗin oxygen, a ba su oxygen.
A ƙasar Ghana, gwamnati ta ƙirƙiro da wata manhaja mai suna e-pharmacy domin sauƙaƙe hanyoyin siyan magungunan bature da kawar da masu sayar da magunguna marasa inganci da ke illa ga kiwon lafiyar jama'a. Ana sa ran wannan manhaja za ta taimaka sosai muddin aka ƙara samun annoba kamar coronavirus a nan gaba. Wakilinmu Hamza Adam daga Kumasi na ɗauke da ƙarin bayani.
Abubakar Muhammad mai fama da matsalan tarin fuka na tattaki zuwa waje mai nisa tukuna ya samu ya saya magani a duk lokacin da yake buƙata. Matsalan nasa ya yi kamari a lokacin da gwamnatin Ghana ta ɗau matakin takaita zirga-zirgar jama'a sakamakon ɓullar annobar COVID-19.
Lokacin Lockdown, ni magani na ya kare. Yanzu haka ni batun kai na nake yi, magani na ya kare. Wani hanya zan bi in je in fita in je nemi magani? Don za ka fita ne soja ya control ka ko police ya control ka, ina za ka je? Wannan labarin za ka samu kai ma kanka explanation ma, in ba da kiyaye Ubangiji Allah ya sa muna da dogon rai muka zo muka wanga lokaci zo kai mu ba. Ina fatan wanga magana nake yi, wasu da dama sun bi kan irin wanga ciwo da dama Allah ya karɓi rayukansu.
Masu fama da cututtuka da ke da wahalan magancewa irin su hawan jini da tarin fuka da dai sauransu a Ghana sun tsinci kansu cikin mawuyacin hali a lokacin da cutar COVID-19 ta zamo annoba a ƙasar.
Shi wannan matakai ya hana mutane da yawa samun dama su je su samu magungunansu a wayannan outlets. So hakan ya sa mutane ciwo, kuma akwai abin da ake cewa complications, wato idan mutum yana da ciwo wanda yake na shan magani yau da kullum, sai zamana bai samun maganin ya sha, to yana sa ciwon ya faɗaɗa ne. Kamar misali, yana sa ciwon ne kamar ya karu. To idan hakan ya faru, shi mai ciwon yana sa cikin damuwa sosai.
Sai dai a ƙoƙarinta na neman shawo kan matsala makamancin haka nan zuwa gaba, gwamnatin Ghana ta kirkiro wata manhaja mai suna Electronic Pharmacy Platform domin magance matsalolin saya maganin bature, ciki har da ma kawar da masu sayar da magunguna mara inganci da ke illa ga kiwon lafiyan jama'a a ƙasar.
Mun tuna kwanakin baya an yi lockdown saboda COVID. Kusan kowa na gida. Kuma muna da waɗanda suke da hypertension ko diabetes. Hypertension da diabetes bai yiwuwa sai kullum ka sha magani. To sai ya za a yi in aka shiga irin wannan hali? To kaga wannan an zo da shi ne magance irin wannan halin da ake shiga. An shiga kuma ba mu san gobe ba. An iya wani abu kuma ya iya zo a ce a to haka ne, kan kowa ya fita. In aka dace haka, to dole ka ga wannan ya taimaka ma mutane yadda za su samu magungunansu. Na ɗaya kenan. Na biyu, abu na iya faruwa cikin dare. Ba kai ka je asibiti, ba ka da magani da shi wannan e-pharmacy da muka yi, akwai wani tsari kuma da muka yana ciki. Kai ka buga ka buɗe pharmacy, ka yi magana, ba lallai sai ka taka ka je wajen ba. Ka yi magana ka koro abin da ke damunka. Shi pharmacist ɗin ya ji ya iya taimaka ma da magungunan da za baka a aiko ma kuma ka biya kuɗinka, ba lallai sai ka zo wajen ba. So wayannan tsarin mun yi shi ne saboda yadda za a yi a taimaka ma al'umma, kowa kuma ya samu sauƙi. A taƙaice dai a yau in Africa, Ghana ita ce ƙasa ta farko south of the Sahara da take wannan abin. In ma ka je ƙasashen Turai da suke yi, ba irin wannan tsarin suka ɗauka ba. In ka je kamar United States, state wise ne. In kana New York, nasu tsarin ya tsaya New York. Ba kai ka tsallaka ka shiga wani jiha ko wani state daban, saboda kowane state na da nashi tsari.
Sai dai ƙalubale babba a yanzu shine marasa wayoyin hannu da ma waɗanda ke cikin ƙauyuka.
Ko yaya dai kana cikin jama'a ne, bai yiwuwa a ce kai kaɗai ke cikin ƙasan. Ko gida da kake ciki, in ma baka san namba ba, ma magani kake nema baka san namba ba, kana ka kira wani ka ce a ina son in kira ne, ka duba min nambansa, wani ya iya taimaka ma. So taimakawa mai yan uwa ya solving wannan problem din. To in mutum baya da phone doesn't mean ba ci gaba. Kaɗan kaɗan ne an kai inda ake so.
Hamza Adam, Muryar Amurka daga Kumasi, Ghana.
Domin samun labarai da dumi su kan kiwon lafiya, shawarwari da kuma nasarorin da ake samu a fannin, ku kasance tare da Muryar Amurka ko ku ziyarci shafinmu na voahausa.com. Kuna iya bina a Twitter @HaliAbdu. To masu kallon mu, abin da ya sawwaka kenan a wannan mako, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin. Ku ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masalam.